Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 23 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda ta daidai da 18 ga watan 11, shekara ta 2022. Yau huɗubarmu za ta yi mana magana ne akan haramci da tsoratarwa na tsinuwa da zagi da kuma haɗarinta ga al'umma. Dukkan godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa, kuma muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, haka wanda Allah ya batar babu mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa ne, badaɗayinsa ne, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku mutane, haƙiƙa tsinuwa da zagi abubuwa ne da suke daga cikin manya-manyan laifuffuka a gidan musulunci, wato suna daga cikin manyan kaba'irai wanda suna tafiyar da kyawawan ayyukan da mutum ya daɗe yana yi, sa'annan suna fusata Allah subhanahu ta'ala. Amma tare da haka za ka samu mutane suna rikon sakainan kashi, wato suna sako-sako wajen ba su damu da girman laifukan ba, sai ka ga ana zakke musu ba tare da mutum ya damu ba. Wanda za ka samu har ƙananan yara ba su kuɓuta ba, za ka samu wani yaron zai taso da wannan tarbiyya na zagi da tsinuwa tun daga gida haka zai taso. Wani kuma za ka ga babba yau da kullum yana cikin mutanen da suke wannan zage-zagen, shi ma ya narke har ya ɗauka wannan ɗabi'a. Lallai zai ba dukkan mutumin da yake mai hankali abin zai rinka ba shi mamaki yadda zai rinka jin tsinuwa da zagi da kuma wato yadda mutane suke mai da abin kamar ba komai ba. Abin bakin ciki, za ka samu sashen wasu daga cikin iyaye maza ko mata, za ka samu sun ɗauka wannan mummunan laifi, mummunan kaba'ira, ka samu suna zagin ‘ya'yansu maza ko mata, suna tsine musu. Kuma wani lokaci za ka samu abokai ma in an haɗu da irin wannan ake haɗuwa, kaga ana cikin magana wani ya zage wani, wancan ɗin bai damu ba, shi ma wancan haka an jima zai zage wannan. Kai ta kai akwai wanda haɗuwansu ma gaisuwan da za a yi maimakon sallama to da zagin ko tsinuwan da haka za a fara. Ya kai wani kaga an kundumo ashar, haka shi ma wancan zai mayar. Kuma sai ka kowanne yana dariya kamar ba abin da ya faru, kamar babu wani abu, normal. To kaga a irin wannan lallai akwai matsala a tunanin kwakwalwar mutane in aka samu mutum yana irin wannan. Kuma abin bakin ciki, za ka iya samun yaro kaga ɗan ƙanƙani bakin shi ya taso da wannan tsinuwan ko zagi yana yi a gaban iyayensa, yana zagin wasu. Kai wani ma zai kai ga har iyayen zai zaga ko ya rinka tsine ma, sai ka ga iyayen suna kallo suna dariya suna ce ai wani akwai basira, musamman kila suna faɗa da wani ne ya yi zagi ko tsinuwa da ta ninka na wancan, sai a ce ai wani ya kware, ai yaron shi yana da basira, yana da kaifin hankali. Kaga yana dariya, duka suna abu mai da abun wani abu murna, yaron su ya fi wancan, amma ba a wajen lalacewa. To lallai sai mun dawo a hanya, Madaidaiciya za mu gani. Ya ku bayan Allah, ku sani lallai tsine ma musulmi yana daga cikin al'amari wanda yake wato narko na hukuma da azaba ya zo mai tsanani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsine ma mu'mini to kamar ka kashe shi ne. Sannan a wani hadisi wanda Salamatu min al-Akwa'i ya rawaito, Allah ya kara masa yadda, yake cewa mun kasance idan mun ga mutum yana zagin ɗan uwansa, to hakika muna lissafa shi a mutumin da ya zo da wani abu daga cikin manya-manyan kaba'ira. Yana daga cikin abubuwa da za mu riƙa ganin mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Ya ce kai, tabbas ya ma tabbata daga manzanku annabinku sallallahu alaihi wasallam yana cewa zagin musulmi fasikanci ne. In an ce abu ko fasikanci, to lallai mutum ya aikata babban laifi wanda yake bayan shirka, to manya-manyan laifuka da suke kaba'irai su ne suke sa a fasikantar da mutum. To kaga ya zo da wani babban al'amari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zagin mutum musulmi fasikanci ne, sannan ka zo ka yaƙe shi ku yi faɗa, to kuma wannan shi ma shi kuma kafirci ne, ma'ana kafirci ƙarami, kamar yadda ɗazu ina ji malam yana karatu, akwai kafirci babba akwai ƙarami ko. To lallai yaƙan mutum musulmi ɗan uwanka, matuƙar mutum ba ka halasta cewa wannan yaƙan nashi da kake yi halal ne ba, to lallai mutum ya aikata ƙaramin shirka. In kuma ya halasta, to wannan ya fita musulunci. Sa'annan hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa kar ku zamanto masu tsinuwa da tsinuwan Allah subhanahu ta'ala, ko masu tsinuwa da fushin Allah subhanahu ta'ala, ko kuma masu tsinuwa da wuta. Ku rinka ma kanku addu'a na Allah ya tsine ma wani, kuna ma junan, ko kuma kuna addu'a Allah ya fushi da wani, kuna ma junan, ko kuma addu'a Allah ya shigar da wani wuta. Kar ku zamanto masu yin haka. Ya ku uwa masu imani, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ƙarara cewa lallai mumini mai cikakken imani to bai kasancewa mai yawan tsinuwa har abada. In ka ga mutum mai tsinuwa, mai yawan tsinuwa, to wannan ba mai cikakken imani ba ne. Shi yasa manzon Allah yake cewa wato mumini bai taɓa kasancewa mai yawan tsinuwa. Sannan a wani hadisin wanda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa, shi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini bai kasancewa mai yawan suka da zagi, sannan bai kasancewa mai yawan tsinuwa, kuma bai kasancewa mai yawan aikata alfasha, bai kuma kasancewa mai yawan maganganu waɗanda suke na batsa da rashin kan gado wanda suke ba su halatta ba. Musulmi mai cikakken imani to ba ka samun shi da waɗannan ɗabi'u. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ila yau yana ba mu labarin cewa, yana ba mu labari game da matsayin mutum ko mutanen da suke masu tsinuwa, matsayinsu a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu yawan tsinuwa to ba sa kasancewa wanda za su yi ceto a ran tashin alkiyama. Ai mun san ceto, akwai ceto da Allah subhanahu ta'ala ya kore, ko ya ce ba mai ceto sai shi, ceto nashi ne. To kuma sannan a kai tsaye kenan ka ce ceto kawai ai kowa, kamar yadda wasu suke rayawa, kawai mutum ya zo ya ce maka ai zan cece ku ko a aljihu zan sa ku. Wannan rashin hankali ne, duk mai hankali ma bai kamata ya yarda da shi ba. To sai Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani a wasu guraren ya tabbatar da cewa eh, akwai ceto amma da izininsa. Dan haka ceto Allah zai ba da ceto, shi zai zaɓa wanda za su yi ceton, kuma in ya karrama su da wannan ceton, shi zai zaɓa wanda su ɗin za su ceta.
Da haka duka ba wani al'amari ne za ka kama kafan wani ka kama kafa ko manzon Allah, sai dai ya roƙa maka Allah ka sa yana cikin wanda shi zai ceta, dan Allah ne zai nuna wanda za a ceta, shi kuma zai ce wane da wane ceta. Ko ka san wanda zai ceta din Allah mai alƙawari tun a duniya, to amma kana cikin wanda za su kasance a cikin ceton shi, wannan kuma baka sani ba. Kaga dole Allah ɗin nan dai ko an ko an so, in kana son ceton nan shi za ka roƙa. In kana son ya sa ka cikin ceton manzon Allah ne, to ka ta roƙon Allah, Allah ka sa ni cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata kenan. To akwai wanda Allah ya yi alƙawari, ya faɗa siffofin wasu da zai iya sa su su zamanto za su yi ceto, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala din ya faɗi, sannan manzon Allah a hadisai daban-daban ya faɗi. To lallai wanda za su yi ceton, in har mutum mai yawan rantsuwa ne, to bai daga ciki. Shi sai dai ga sai dai a cece shi, amma dai shi ya ceta wani ba shi da wannan karama, ba za a karrama shi da ya cece wani ba. Ga ko wannan ba ƙaramin asara ba ne. Sannan kuma ba za su kasance masu shaida ba a ran tashin alkiyama. Shi yasa har malamai ma a duniyan ma alƙalai in ana shari'a musulunci, in kai mai yawan rantsuwa ne, ai mai yawan tsinuwa ne, to kamar yadda manzon Allah ya ce ba ka daga cikin wanda za ka yi ceto a ran ayi, za ka yi shaida a ran tashin alkiyama, to a duniyan ma ba ka daga cikin wanda za a karɓi shaidan ka. In mutum ya yi laifi, kila ko wani abu husuma ta kama aka kira ka shaida, ana zuwa ai wani ai yana yawan rantsuwa aka faɗa, shikenan sai a ce to wannan ban da shi, in ba ka da wani shaida sai shi, shikenan ba ka da shaida yanzu. Wannan shaida da mu wannan al'umman Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah zai kasance shaida akan mu, za mu kasance shaida akan al'ummomin da suka zo kafin mu, saboda mun karanta labaransu da saƙon da aka zo musu da shi, za mu yi wannan shaida. Ai karramawa Allah ya maka kama ba da shaida, to wannan shaidan kai ba ka daga ciki in mutum yana yawan tsine ma mutane, saboda shi ba adali ba ne. Ma'anan abin kenan, domin duk wanda yake yawan tsine ma mutane shi ba adali ba ne. To Allah ta raba mu da yawan rantsuwa a yi tsinuwa. Sa'annan yana daga shi kuma manzon Allah ya faɗa halin da mata za su samu kansu su ma a ran tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwaye mata yake cewa ku yawaita sadaka ya ku mata, yake cewa kuma ku yawaita istighfari, domin ni na gan ku an ɗauko min hoton wuta cewa ku ne mafi yawan wanda za su fi yawa a wuta fiye da maza. Sai wata mata daga cikin matan da suke wajen a cikin sahabbai suke ta ce, manzon Allah, me ya dalilin da yasa za mu kasance a cikin mu ne mafi yawan ɗan wuta? A faɗi wannan dalili ko mu za mu samu mu riƙe shi a matsayin kariya mu guji wannan aiki. Sai manzon Allah ya ce saboda lallai kuna yawan tsine, kuna yawan tsinuwa. Dan in ka duba, in dai ba namiji ya kai ya lalace ba, mata sun fi yawan tsinuwa. Dan abu kankani yanzu nan akan dan wani dan laifi kaɗan yanzu sai ta tsine ma yaran, dan sai ta tsine ma yaran wani. To wannan abun yana daga cikin abin da yake yawan kai su wuta. Sannan abu na biyu da manzon Allah ya ce yake yawan kai su wuta, yasa za su zama to su suka fi maza yawa a wuta, suna yawan kafirce ma mazajensu. Duk aikin alkhairi da ta goma shi da goma na arziki da miji zai ma mata, wata ran sai ta dube shi ta ce ai ba abin da ya taɓa mata ita, kai je kawai dai an more maza. Eh, wato wai sun more maza, ita banda ita. Bayan ya ta mata goma na arziki, kila ya mata abubuwa 500 kafin ya dan mata ɗaya da bai mata daidai ba. Kuma wannan za ka iya ganewa musamman a ce kila ya wuri da aure, kila sun yi shekara 30 kullum yana kyautata mata, amma yana zuwa zai abu da sai ta ce ka yi munafiki. Sunayen da kai abokan shi ma sai sun samu wani rabo na wannan wato mutuncin. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake kai su yawan su zama to yawan. Shi yasa ai Allah ya ce man la yashkurun nas la yashkurun Allah. To yana daga ciki ka zama to mai godiya ba mai mutunci ba. In kai ma ka da wannan halin na mata, to kai ma fa za ka shiga. Dan ba wai zallan kawai jinsin su aka duba ba, aikin da suke yi. To in kai ma ka ɗauka halin yawan mutunci, to mutunci yana kai mutane wuta. Sa'annan hakika yana daga cikin mafi tsanani na tsinuwa, tsinuwan da ya fi kowanne muni da zagi, shine Zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya dubi sahabi ko sahabiya ya tsine mata ko ya zage ta, to shi fi kowanne girma. Saboda ai Allah subhanahu ta'ala shi da kanshi yake cewa bayan ya lissafo wato aikin waɗanda suka yi hijira daga garin Makka, ya kira su a matsayin first class, ya kira al-ansar wanda suka tarbi wato bakuntan manzon Allah da sahabbai, suka taimaka ma manzon Allah, ya kira su a second class. Sannan sai ya gama gari duk sauran da za su zo kuɗin gora ne, wanda za su zo a bayan su me aikin da Allah ya sa musu? In dai kai kana da irin musulunci, to ga aikin nan. Allah subhanahu ta'ala ce waɗanda suka zo a bayan su to suna cewa ne, ya Ubangijinmu, ka gafarta mana, ka gafarta ma ɗan uwanmu da suka riga mu yin imani na daga wancan wato muhajirai da al'ansar, ka gafarta musu zanubansu, kuma ya Ubangiji, kar ka sa kwafe da gani gani a zuciyarmu ga waɗanda suka yi imani. Ya Ubangiji, lallai kai mai afuwa ne, mai tausayawa ne, mai rangwame ne da rahama. Kaga wannan aikin da kai a baka ne kenan. In ko ka canza a maimakon wannan, ka juya a kishiyar shi na tsinuwa da zagi, to lallai kaga mutum ma zai iya fita musulunci, saboda ai kayi abin da yake akasin wannan ne kai. Sannan a wani wajen Allah subhanahu ta'ala yake cewa ai annabi shi ya fi cancanta mu'minai fiye da kawunansu. Kai ɗin nan yadda kake son kanka, duk wani yadda ka kai ka san kanka, manzon Allah ya fi ka san kanka sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ko ba wanda zai fi ka san kanka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce matan manzon Allah din to iyayen ku ne. In dai kana da irin musulunci, ka amsa sunan kai musulmi ne, in ba ka son su zama matan ka, to ta musulunci. To daga lokacin da zaka zage sahabin manzon Allah ko sahabiya, musamman ma kololuwa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai mutum ya zo da abu da yake kowanne girma. Sa'annan abu na gaba da yake mafi muni a tsinuwa da zagi shine zagin shugabanni na addini da na rayuwa da na mulki. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan mutumin da ya girmama ya karrama shugaba da Allah subhanahu ta'ala ya daura shi akan a matsayin shugaba, ya girmama shi a duniya girmamawa da shari'a ta yadda, to shi ma Allah zai girmama shi a ran tashin alkiyama, zai karrama shi. Sannan wanda kuma ya walakanta shugaba da gangan dan a ce shi jarumi ne ko wani abu, ba akan abin da yake mizani na shari'a ba, ya walakanta wani shugaba da Allah ya daura akan, to shi ma Allah zai walakanta shi ran tashin alkiyama. Sannan a wani hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manya daga cikin mu, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna masu hana mu, suna ce mana, kar ku zamanto masu zagin shugabanninku, kar ku zamanto masu ha'intar su. Yana daga cikin ha'inta, ko a ina kake akwai haƙƙin shugaba a kanka, kamar yadda kake ganin akwai haƙƙoƙinka akan shugaban, to kai ma akwai haƙƙoƙin shugaba a kanka. Daga lokacin da yana kusa da kai ne ko bai kusa da kai, ka ha'ince shi a aiki ne ko wani abu, to kai ma ka shiga cikin wannan. Don haka kar ku ha'ince su, sannan kuma kar ku zamanto masu wato ƙiyayya gare su ba bisa mizani na shari'a ba. Ku ji tsoron Allah, ku kasance masu haƙuri, domin al'amarin duniya ‘yar kaɗan ce, ta kusa in ka kwatanta da lahira. Duniyar kwata-kwatan shi ko shi akan mulkin dan wani lokaci ne, musamman ma mu na yanzu da ake yi ba zuwa shekara 4 ne, shekara 5 ko 8, ƙanƙananta 10 ya sauka. To kai haƙuri da zalunci. Manzon Allah a wani hadisin ya ce in kai haƙuri da irin wannan sakamakon, ba za ka haɗu da shi a tafkin Alkausara. Domin kuma ka yi maka ɓarar kai kin haƙurin kamar yadda manzon Allah ya umarta, kaga sai ya cuce ka a duniya, ka je lahira kuma ba labari, kaga an maka miliyan babu ko. To Allah ka tsare mu. Dan haka kullum kar ka duba nan, ba ana nuna dan an ce ka yi haƙuri, ba ana nuna abin da suke kai su shugabannin in sun yi zalunci da ne ba ne. A'a, su ma akwai hadisai da suka yi maganganu na hukuma sosai ga mutumin da ya yi shugabanci, ya yi zalunci ko ya yi wani abu wanda yake Shari'a ta hana shi. Su ma akwai nasu, kuma malamai suna nan kullum ana faɗi. Da haka ba ana goyon bayan zaluncin su ba ne, amma kai a matsayinka na talaka kai kai naka. Kowa nafsi nafsi, kar dan shi ya zalunce ka kai ma ka ce bari kai abin da kai ma, to duka Allah bai gagare shi ba, ya saba ka saba, duka sai ya wuce da bai dame shi ba, amma an kai ka ya saba kai ka kiyaye. Dan haka sannan abu nan mafi muni na zagi na gaba shine mutum ya zagi iyayensa. Yana daga cikin manya-manyan laifi mutum ya kasance ya zagi iyayensa. Mutumin nan shi ya farar da zagin mubasharatan, ya zagi iyayensa kai tsaye, kamar yadda a wannan zamanin da sahabbai sun yi mamaki, amma a wannan zamanin kowa ya san ba abu mamaki ba ne. Don abin da ya fi marin ma ba wancan kofin din da Allah ya ce wala ta kullu ma ko a'a, yanzu wani ma ba ma mari ba, har kashe uban ne. Dan haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine ma wanda ya zagi iyayensa ko ya tsine ma iyayensa. Sannan a wani wajen wato sai sahabbai suke cewa manzon Allah waye zai zage, waye zai kasance mai zagin iyayensa? Suna mamaki. Sai manzon Allah ya ce mutum ya zage baban wani, shi kuma wanan ne shi ma ya zage baban shi ko ya zage maman shi, to ba bambanci da mubasharatan ya zage su. Da haka kar ka zama to mai zagin mutane, in ka zage su, su zage naka, kai ka zage iyayen naka. Kaga zagi ba ta da alkhairi kwata-kwata da tsinuwa. Kuma in an ce tsinuwa abu ne wanda yake mai muni, kana nufin kar Allah ya ma mutum rahama ne har abada ya shiga wuta kawai. To kaga wannan ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Sannan bai halasta mutum ya tsine ma wani abu daga cikin halittun Allah kamar zamani, iska, wani dabba da sauransu. Bai halasta ka zage ka tsine musu, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zagi zamani ko lokaci, domin Allah shine wato zamani, ma'ana Allah ne mai tasarrufin sa, ai Allah ne ke juya lokacin, shi yake tasarrufin shi. Don haka da duk sauran dabbobi, hatta dabbobi ba a yarda ka tsine musu ba. Shi yasa a wani hadisi na Imran dan Hussein yake cewa mun kasance muna cikin wani tafiya a tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin ɗaya daga cikin tafiyoyinsa sai ya kasance wata mata tana kan dabba, wadda ɗan garin Madina, tana kan raƙumanta, sai wannan raƙumar ta rinka mata tutsu ta kasa tafiya, sai ta jawo shi ta tsine mata. Sai manzon Allah ya ce to ku ɗauko kayan kan dabban nan kan wannan raƙumar ku sauke, ku sake wannan raƙumar, ba ta shiga cikin tawagar ba domin tsinanniya ce. Duk wanda aka ce tsinannen abu ne ko yana cikin to lallai zai iya kawo muku matsala a ciki. Da haka kaga ballantana mutum ku tsine ma mutum na cikin mu wannan. So da dama mutane har yanzu ba ma hankalta ne wannan, malamai sun tabbatar da mu a baya. Kuma in mun duba a cikin shugabannin wa'annan akwai wanda mu mun san an yi hakan, an ɗan samu tasgaro a farko farko, tsinewan kuma ya ƙara sa an sha wahalar da ya wuce na baya. To wannan duka ya kamata mu ɗau darasi. Ba kullum abin da ranka yake so ba ka bi shari'a sai Allah ya kawo ka mafita, amma an ka bi son ranka sai Allah ya barka da son ranka, sai ku sha wahala. Duka kowa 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 ya tunani ya san akwai irin waɗannan a gurare daban-daban. Tsinuwan ba amfani, zai ƙara kangarar da mutum ne. In yana cutar ku ₦100 ne, da yanzu zai cuce ku, ya cuce ku miliyan 1, ina riba? Kuma kun ƙara tura shi daga halaka. Maimakon musulunci addini ne mai tausayi. Kullum ba yana burin ko mun yanda mutum ya kai ga zalunci, ba burin musulmi na gari wane ya shiga wuta, burin shi ya dawo ya shiga aljanna tare da kai. Kai ma burin ka shiga aljanna, shi ma ya shiga. Ba bakin ciki, domin shigan shi ba zai hana ka shiga ba. Ba irin duniya ba ne ba za ka ce mukami ne in ya samu ka rasa. A aljanna ba haka ba ne. Dan haka manzon Allah rahmatan ne lil alamin. Sannan yana daga shi kuma lallai wato bai kamata mutum ya tsine, sai tsinuwan da yake ya halatta shi ne ga mutane kafirai ko kuma fasikai ko ma'abota laifuka. Su ma ɗin za ka kira ne a matsayin wato ne ka tsine musu a wannan siffan nasu a dunkule, kamar ka ce Allah ya tsine ma kafirai, Allah ya tsine ma fasikai, Allah ya tsine ma masu saɓan Allah. A dunkule wannan ya halasta, halas ba mustahabi ba. Halas shine in ka faɗi ba lada ba zunubi, ka wuce takaici, ba mustahabi ba ne, mun gane? Amma ka tsine ma wani da Sunan shi ko kuma dan shi ɓarawo ne, ai yana daga cikin an ce Allah ya tsine ma ɓarawo ko manzon Allah ya yi wannan. To kar ka dube shi, shi kanshi ya yi satan, a daidai lokacin ka dube shi ka ce Allah ya tsine maka, a wannan ba daidai ba ne. Sai dai kawai ka ce Allah ya tsine ma ɓarawo. Mun gane ko? In ya cancanci abin, Allah ya tabbatawa ne yana daga cikin wanda tsinuwar zai kama su, sai ya kama shi. Wanda bai daga cikin, Allah ba zai sa tsinuwar ta kama shi. Ko mun kafircin kuma mutum haka ne. In ba mutum ya mutu akan kafirci ba ne ba a tsine ne, domin ba a cire rai zai iya musulunta nan gaba. Rahaman yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan lallai yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye harsukan mu daga maganganu wanda bai dace ba, musamman ga musulmai yan uwanmu, domin lallai dalilai mabambanta ga su nan bila adadin sun zo game da hukuma ga mutumin da ya saki bakinsa ya faɗa abin da yake so. Kuma lallai sun tabbatar mana da cewa kowane magana da muka yi, ko mun kankantar shi, na alkhairi ko na sharri, sai an mana hisabi a kansa ran tashin alkiyama. Da haka mu kiyaye harsukan mu, musamman lokacin zaɓe yana zuwa. Kana wancan fati, kowane fati kake, ka yi iya ƙoƙari ka riƙe bakin nan naka. Dukkan su ba wanda aka yi wahayinta daga sama, ko akwai? Ballantana ka ce asali ma dukkan su kafirci ne. A bisa lalura ne duk mutumin kirki musulmi na gari yake yin su, bisa lalura ne, domin muƙabalanta sun yi kishiya da musulunci. To akan abin da sun yi kishiya da musulunci, ka zo kana gaba da ɗan uwanka, ka mai da zai ka tsage shi, ka tsine mai, wannan ba daidai ba ne. Kowa zai amsa maganar da yi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala tashin alkiyama. Da haka mu yi ƙoƙari mu kasance masu addu'a na gari ga shugabanni da cewa Allah ya shirya su su dawo kan hanya, su yi abin da Allah ya yarda shi yake so. Wannan shi ya kamata ni a maimakon zagi da tsinuwa da zage-zage, duk ba zai kai mu ga abin nan ba, musamman ma wani amma a social media bai ma san kana yi ba, amma kana ta zage shi, kana da mai zunubi. Wannan ba zai kai mu ga mafita ba. Addu'a ya kamata mu koma ga Allah, domin haka magabata na gari suka yi saboda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirya mu hanya madaidaiciya. Akwai masu bukatu addu'o'i daban-daban, Allah ka gama ko bukatun sa na alkhairi. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Shugabannin mu, Allah ka shirya su hanya madaidaiciya. Mu ma Allah ka shirya da mu. Allah ka ji kan matattun mu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu. Allah ka gafarta musu, ka sa mu kuma mu kyakkyawan farko. Sa'annan masu taimakon addinin musulunci da ƙarfinsu da mulkinsu da dukiyarsu da dabarunsu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka karfafe su, ka sa mu mutu muna masu kalmar shahada. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الخطبة اليوم تتكلم في التحذير في اللعن والسب. أيها الناس، كان اللعن والسب من كبائر الذنوب، تذهب معه الحسنات وتكبر فيه الرب، ومع هذا تساهل فيها بعض الناس على اختلاف أعمارهم وثقافتهم، فنشأ عليه الصغير ودرج عليه الكبير. وإنه ليعجب كل عاقل مما يسمع من لعن وسب وتساهل في هذا الأمر الكبير. وتسمع وللآسف من بعض الآباء والأمهات من يقع في لعن الأبناء والأبنات. وهناك أصدقاء يسب ويلعن بعضهم بعضا، ومنهم من يرد على صديقه بسب أمه وأبيه، بل لربما تسمعون من أصبح يحيي صاحبه عند ملاقاته باللعن وهو يضحك، والآخر يبادره بالمثل وكأن شيئا لم يكن، بل لم يظلم الطفل الصغير الذي يربى وتعود لسانه على السب واللعن للآخرين أو للآخرين.
وربما فعل ذلك بأبيه وأمه وهما ينظران إليه فارحين أو فارحين مسرورين. عباد الله، واعلموا أن لعن المسلم أمر قد ورد فيه وعيد شديد من النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث صحيح قال: لعن المؤمن كقتله. وقال سلمة بن الأكوع رضي الله عنه: كنا إذا رأينا الرجل يلعن أخاه رأينا أنه أتى بابا من الكبائر. فصح عن نبيكم صلى الله عليه وسلم أنه قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. وقال أيضا: لا تلعنوا بلعنة الله ولا بغضب الله ولا بالنار. يا إخوة الإيمان، لقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن كامل الإيمان لا يكون لعانا أبدا، فقال: لا يكون المؤمن لعانا. وقوله في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ليس المؤمن باللعان ولا باللعان أو ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم عن منازل اللاعنين يوم القيامة، فقال: لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة. وعن حال النساء يوم القيامة قال: يا معشر النساء، تصدقن وأكثرن الاستغفار، فإني رأيتكن أكثر أهل النار. قالت امرأة منهن: ما لنا يا رسول الله؟ قال: تكثرن اللعنة وتكفرن العشير. ومن أشد أنواع اللعن فيما يتعلق بالناس لعن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وقوله: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. ثم لعن الأمراء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أكرم سلطان الله في الأرض أو في الدنيا أكرمه الله يوم القيامة، ومن أهان سلطان الله في الدنيا أهانه الله يوم القيامة. وحديث أنس رضي الله عنه قال: نهانا كبراؤنا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أمراءكم ولا تغشوهم ولا تبغضوهم واتقوا الله واصبروا فإن الأمر قريب. وقول أبي الدرداء رضي الله عنه: إن أول نفاق المرء لعنه في إيمانه أو على إيمانه. ثم لعن الوالدين، سواء ابتدأ هو بلعنهم أو كان سببا في لعن الآخرين لوالديه، لقوله صلى الله عليه وسلم: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، كيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب الرجل أبا الرجل ويسب أباه ويسب أمه. متفق عليه. وقال أيضا: لعن الله من لعن والديه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الولي الحليم، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولا يجوز لعن شيء من خلق الله أيا كان، كأن يلعن الدهر والزمان والرزق والحيوان ونحوه، كما جاء في حديث: لا تسبوا الدهر فإن الله هو الدهر. وعند مسلم عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره وامرأة من الأنصار على ناقة فبجرت فلعنتها، فسمع ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: خذوا ما عليها ودعوها فإنها ملعونة. قال عمران: وكأني رآها الآن تمشي في الناس ما يعرف أحد، ما يعرف لها أحد. ولهذا لا يجوز لعن إلا ما كان لأهل الكفر والفسوق والمعاصي بغير تعيين الشخص أو الأشخاص والأسماء، كما في قوله صلى الله عليه وسلم: لعن الله من لعن والديه، ولعن الله من ذبح لغير الله، ولعن الله من آوى محدثا، ولعن الله من غير منار الأرض. أيها الناس، من لعن ما لا يستحق اللعن فإن اللعنة ترجع على صاحبها. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا لعن شيئا صعد اللعنة إلى السماء، وتغلق أبواب السماء دونها، ثم تهبط إلى الأرض وتغلق أبوابها دونها، ثم تأخذ يمينا وشمالا، فإذا لم تجد مسارا رجعت إلى الذي لعن، فإن كان لذلك أهلا، وإلا رجعت إلى قائلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.